Rigar da dubban magoya bayan gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suka samar kenan, wacce za su sanya ta kuma su fita domin yin zanga-zangar lumana kamar yadda suka ambata. Inda kuke kallon wannan rigar mai ɗauke da hoton fuska da hawaye a jiki, tare kuma da ikirarin "Justice for Kano, Justice for Abba." Wanda kamar yadda kuke gani da idanunku, aka sanya hashtag tare da rubuta waɗannan kalmomi wanda matasan suka shirya domin sa ta su fito zanga-zanga a jihar Kano. Dan za ku iya tunawa dai, a jiya Juma'a muka kawo muku labarin cewar jam'iyyar APC da NNPP sun shirya fita zanga-zanga a safiyar wannan rana ta Asabar, sai dai an wayi garin Asabar ɗin ba tare da fitowar tasu ba. Inda hoton wannan riga ya fita da yammacin wannan rana ta Asabar, suna masu bayyana cewar sun gama shirin su tsaf domin fita zanga-zanga. Duka ɓangarorin biyu suna yi ne dai domin kujerar gwamnatin jihar Kano, wacce ake ci gaba da tafka shari'a a kanta har kawo wannan lokaci. Wannan fejin da kuke kallo mai suna Fahad Kabir Mai Tata shine asalin feji na da na buɗe wanda nake amfani da shi. Ma'ana dai amfani wajen ɗora labarurruka kamar yadda kuke kallon su a wannan handle na TikTok. Shi ma wannan feji na ne na Facebook wanda za ku iya garzayawa ku yi searching ɗin Fahad Kabir Mai Tata kamar yadda kuke gani da wannan hoton da a kai. Kuna kuma shiga za ku so maganin ayyukan labaran da muka ɗora a kai. Wanda sabon feji ne da muka buɗe shi domin kawo muku sahihan labarai kuma ingantattu. In ba ku samu a TikTok ba, za ku iya samu a wannan feji na Facebook. In ba ku samu a fejin Facebook ba, za ku iya samu a wannan shafi na YouTube. Kamar yadda kuke kallonsa shi ma mai suna Fahad Mai Tata News Update. Bambancin su a nan shine, shi shafin Facebook Fahad Kabir Mai Tata yake kamar yadda kuke gani, kamar yadda handle ɗin wannan TikTok ɗin yake shi ma Fahad Kabir Mai Tata. Shi kuma YouTube channel shafinsa shine Fahad Mai Tata News Update. Kamar yadda kuke gani, kowanne in dai kun sa wannan sunan daidai, to zai baku wannan, zai kuma harbo muku wannan hoton wanda shi za ku danna ku shiga, za ku samu dukkan bayanan da kuke samu akan TikTok, har ma wanda ba lalle ku same shi a nan ba za ku iya samun su a waɗancan gurare. Muna matuƙar godiya.